A daren jiya ne shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar da wani gagarumin taro da taron manema labarai da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, kuma ya gabatar da wani na biyu da shugabannin ƙasashen Larabawa da ƙasashen Musulmi. A taron da suka gudanar da shugaba na ƙasar Faransa Emmanuel Macron, for the first time, yau ne na farko da zan yabi shugaban ƙasar Faransa, wanda shi ma hakan ya faru ne saboda 'yan ƙasansa sun nuna mai bore da rashin jin daɗinsu da irin kisan kiyashin da ake a Gaza, kuma yanda ya fito ya dinga sukan Isra'ila ƙwarai da gaske, har aka yi ƙoƙarin ma a yi blocking mai hanya a hana shi shiga zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. To sun gana da shugaba Trump. A ganawan da suka yi, ya ma shugaba Trump bayanai na cewa shugaban Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu maƙaryaci ne, kuma yana ƙoƙarin ya sashi a cikin fitina, kuma yana haddasa rigingimu sosai a ƙasar Isra'ila. Sannan kuma ya ce ma Trump, Trump ya sa ido kuma ya saurara sosai irin kisan da ake yi a Gaza, inda zai je ya gani da idon shi, shi da kanshi zai fashe da kuka. Ya ce ba wai yana goyon bayan Hamas ba ne, a'a, shi baya goyon bayan kisan al'umman da ake a yankin Gaza kamar kiyashi, wanda mutane ne ba su laifin zaune ba, ba su na tsaye ba, ba su ma kowa komai ba, amma an zo ana cin zarafinsu, ana kashe su, ana wulaƙanta su. Ya ce a dalilin me, a wani hujja? Sannan kuma ana ƙoƙarin ƙwace filayensu. Ya gaya ma shugaba Trump cewa batun takunkumin da ya sa ma ICC, International Criminal Court, da International Court of Justice ICJ, ba daidai ba ne. Wanda ma ya kamata a sama takunkumi Isra'ila ne da Netanyahu, irin kisan al'umman da suke yi. Ya gaya ma shugaba Trump cewa kusan abin da Hitler ya yi shine irin abin da Benjamin Netanyahu ya yi. Wala abubuwan da Emmanuel Macron ya gaya ma shugaban ƙasar Amurka ya bani mamaki ƙwarai da gaske, wanda Hassan da ya tilasta Trump, Trump yake cewa za a tsagaita wuta, za a tsagaita yaƙin, za a tsagaita yaƙin, za a tsagaita yaƙin. Bayan an yi wannan tattaunawan, sai aka zo a wurin tattaunawan ma yake gaya ma Macron cewa yanzu in muka gama taro da kai, za mu je mu gana da shugabannin ƙasashen musulmi da ƙasashen Larabawa akan maganan kashe-kashen na Gaza. Har yau ya ce kashe-kashen na Gaza. That is number one. Number two, shugaba Trump bayan ganawa da Macron ɗin ya gana da shugabannin ƙasashen musulmai da Larabawa. Daga cikinsu akwai su Abdul Fattah al-Sisi, akwai Recep Tayyip Erdogan, akwai Subianto na Indonesia, sannan akwai Muhammad Tamim Al-Sani na ƙasar Qatar da sauran shugabanni na nan ƙasashen musulmi na duniya, har da Shehbaz Sharif na Pakistan. Zaman da aka yi, su kansu sun bani mamaki, sun burge ni ƙwarai da gaske. Saboda na farko, shugaba Erdogan a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya sanda ya ɗauko hotuna, zan sa muku ku gani, sanda ya ɗauko hotuna na kisa, na yunwa, na rashin abinci na mutanen Gaza, ya nuna a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, ya ce ba ƙasan da za ta aikata wannan sai 'yar ta'adda, sai azzalima, sai wanda take ƙoƙarin mulkin mallaka, kuma lokacin mulkin mallaka ya wuce a duniya. Ya ɗauko ma Trump wa'innan takaddun, ya nuna ma Trump, ya ce wannan duk aikin Netanyahu ne, ka daina barin Netanyahu yana deceiving ɗinka. Sannan kuma ya ciccika mai ƙwaƙwalwa, ya ce kai mutum ne mai tausayi, mai ƙoƙari, kuma kana so ka samu Nobel Peace Prize, wato namban girmamawa na zaman lafiya na duniya. Shi ma Emmanuel Macron ya gaya ma Trump cewa ba za ka taɓa samun kyautar Nobel Peace Prize ba sai an dakatar da kashe mutane a Gaza. Shi ma shugaba Erdogan ya gaya mai haka. Sannan kuma sarki na ƙasar Qatar shi ma ya ƙara gaya ma Trump cewa bala'in da ake ciki a Gaza ba a taɓa shiga irin shi ba a kamanceceniya a duniya. Ya ce ko lokacin Holocaust da lokacin da aka yi kisa na Hutu da Tutsi a Rwanda da lokacin da aka yi kisa na Bosnia Herzegovina, ba a kashe al'umma ƙiri-ƙiri lokacin da duniya ta waye da technology da ci gaba da fasaha da kimiyya da komai, amma a idan duniya.
An bar Netanyahu yana kashe al'umma. Wallahi dukkansu sun yi ƙoƙari, na jinjina musu ƙwarai da gaske. Har daga ƙarshe sai aka ce za a fitar da takaddan gama taron, amma ba a fitar ba saboda Trump ya ce akwai ganawa da zai yi da Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu. In ya gana da shi, za a fitar da bayanan final. Abinda nake jin tsoro, Netanyahu ya sha fulin ɗin Trump, yana ingiza shi, yana farfaɗan maganganu da aikata wasu abubuwa wanda kwata-kwata a dokoki na duniya, a tsari bai yi ba. Mun san Trump shi ma bai yarda da dokokin duniya ba, mutum ne mai keta haddi na al'umma ƙwarai da gaske. Ya ce sai an bashi Bagram Air Base na Afghanistan, wanda ƙasar Afghanistan ne, hakkinsu ne, wurinsu ne. Kai, asalin Bagram ma ba America ta fara gina ta ba, daular tarayyar Soviet ta fara ginawa. Rasha ta fara gina Bagram Air Base lokacin da suka mamaye Afghanistan suka gudu, sai America ta zo ta karɓi iko da Bagram Air Base lokacin da aka yi yaƙin Taliban da ƙasar Amurka ko kuma da ƙungiyar NATO. Bayan wannan lokaci, bayan wannan, yana threatening ɗin kai ma Venezuela hari. Yanzu sojojin Venezuela na ruwa, ya je sai ya tura jami'an sojojin Amurka su kai musu hari a kashe mutane, sai ya ce wai 'yan dillancin ƙwaya ne. Again, yana ƙoƙarin tilasta Isra'ila ta ƙwace yankin Gaza a duk irin yanayin nan da ake ciki. Yankuna da dama na duniya Trump kana ƙoƙarin ƙwace, amma jiya a bayanin shi ya ce ƙasar Amurka ta 'yan Amurka ce, ko inci ɗaya ba zai bar ma Amurka ya bar ma wani mutum ya zo ya mallaki wuri a Amurka ba. Amma shi kuma yana ƙoƙarin ƙwace ƙasashen mutane da filayen mutane. Haka ake yi a duniya? To, na jinjina ma shugabannin ƙasashen Larabawa da ƙasashen Musulmi for the first time. Sannan na jinjina ma Emmanuel Macron. Gaskiya ƙoƙarin da suka yi jiya ban taɓa zato ba, ban kawo ba a cikin tsare-tsare ma, ban ma taɓa tunanin za su yi haka ba gaskiya. Kuma ya faru ne saboda sun ga ruwa na ƙoƙarin cin su. Wannan gaskiya ne. Kuma daga ƙarshe, idan muka jira muka ga abin da Netanyahu ya yi, dole zai ce ya samu cabinet ɗin shi. Tsoro na kai ya deceiving ɗin Trump, amma pressure ya ma Amurka yawa tun daga ally ɗinta, abokanta ƙasashen yammacin duniya, su Ingilan, Faransa, Australia, Canada, suka nuna ma Amurka ba a tare, zuwa sauran ƙasashen Musulmai da idansu ya buɗe da na Larabawa suka fara neman taimakon irin su Pakistan da sauran ƙasashen duniya masu nukiliya. Har Trump ɗin jiya yake cewa har yanzu aminta da abotantaka na Qatar da United Arab Emirates da Saudiya yana nan daram, ƙarya ne. Sun je neman taimako a wurin wasu, sun bar Amurka. Gaskiyar magana kenan. So yanzu za mu jira mu ji outcome ɗin. Muna nan muna jiran Karoline Leavitt, mai magana da yawun White House, akan bayan zuwan Netanyahu me za mu ji an ce. Duk da gaskiya bana zaton wani alheri a wannan bayani. Ya kamata ma sai ya fara ganawa da Netanyahu sannan zai gana da shugabannin ƙasashen Musulmi, amma sai ya fara ganawa da su sannan ya zo ya gana da Netanyahu. Bana tunanin wani outcome, but za mu ga abin da zai faru. Ku following ɗina, ku liking, ku sharing, musamman Facebook page ɗina Mamu Yusuf Bamalli. Muna godiya ƙwarai da gaske. Duk in akwai wani update akan duniya da halin da ake ciki, insha Allahu za mu gaya muku. Na gode.